الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna 3 ga watan 5, shine watan Jumadal Ula, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 12, miladiya 2020. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, sharhi da ta'aliki da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yayi wa littafin Al-Aqidatu Tahawiyya. Wannan shine darasinmu na 32. قال المصنف رحمه الله تعالى: والجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان أبدا ولا تبيدان. Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala ya ce wal jannatu wan naru, kuma aljanna da wuta, makhluqatani, an halicce su, suna nan, Allah ya riga ya tanade su. La tafnayani abadan, kuma ba za su kare ba har abada, da aljanna da wuta din. Wala tabidan, kuma ba sa karewa, ba sa halaka a ce babu su. Wannan gaba da Imam Tahawi rahimahullahu ta'ala ya ambata mana gaba ce mai mahimmanci, kuma ɗaya ce daga cikin gaɓoɓin da Ahlus Sunnati wal Jama'a suka saba da sauran ƙungiyoyi a cikinsu. Ya faɗa abubuwa guda biyu. Abu na farko, cewa aljanna da wuta makhluqatani, halittattu ne, suna nan, Allah ya tanade su. Gaba ta biyu kuma, aljanna da wuta la tafnayani wa la tabidani abadan, ba za su kare ba, ba za su halaka ba, za a ce babu su ba har abada. Matsala ta farko, cewa aljanna da wuta makhluqatan, halittattu ne, suna nan. Wannan matsala ce da Ahlus Sunna sun yi ittifaki a kanta, sun haɗu a kanta, cewa yanzu haka da muke wannan magana aljanna tana nan, yanzu haka da muke wannan magana wuta tana nan. Amma Mu'tazilawa da Qadariyya sun saba da Ahlus Sunna akan wannan aqida. Da Mu'tazilawa da Qadariyya suna ganin wuta da aljanna ba a halicce su ba, babu su yanzu, nan gaba Allah zai tanadar da su. A dalilin su kuwa, suna dogara ne da wani asali, wani tushe da suka ɗora a kai. Suke ganin sun tafi akan cewa ta su suke ganin mai ya dace Allah ya yi, mai bai dace ya yi ba. Kuma suka yi kiyasin a Allah Maɗaukakin Sarki, ayyukan Allah akan ayyukan bayi. Ma'ana suka kamanta kamar irin ayyukan mu, haka suka kamanta ayyukan Allah. Don haka suke ganin yanzu an ce an halicci aljanna tana nan, to ai ya zama wasa, domin zai zama ba ta da wani amfani. Ta wannan fuskar suka yi raddin nasoshi na shari'a da suka nuna cewa aljanna da wuta suna nan. Dalilai da yawa a cikin Alkur'ani da sunna sun tabbatar da aljanna tana nan. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratu Ali Imran da ya magana aljanna, da ya magana mai gaggawa zuwa gare ta, ƙarshen ayar sai Allah ce: uiddat lil muttaqina, an tanadar da ita ga masu tsoron Allah. Kun ga Allah ya ce uiddat, an tanadar da ita, kenan tana nan. Haka nan cikin Suratul Hadid, nan ma Allah ya magana mai gaggawa: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard. Nan ma sai Allah ya ce uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli, an tanadar da ita Ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Kenan tana nan, tunda Allah ce an tanadar. Da Allah ya magana wuta cikin Suratul Baqara, ya nuna mu kiyaye ta, mu ji tsoronta, sai Allah ya ce uiddat lil kafirina, an tanade ta dan kafirai. Cikin Suratul Naba Allah yana cewa inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannama ta zama madakata ce, tana nan tana jira, littagina ma'aba, makoma ce ta masu ƙetare iyaka. A cikin Suratul Najmi Allah ya ba mu labarin tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sama, abinda ake kira al-mi'raj. Annabi Allah ya ga mala'ika Jibrilu. Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya gan shi wani karo na daban, inda Sidratil Muntaha, a gurin da ake kira Sidratul Muntaha, da Hausa ana cewa Magaryar Tikewa, inda kowa nan yake dakatawa. Sai Allah ya ce indaha jannatul ma'awa, a nan wajen akwai aljanna ta makoma. Kun ga Allah ya tabbatar cewa akwai aljanna a wannan wajen. Waɗannan da ayoyi ne na Alkur'ani da suke nuna aljanna tana nan, wuta tana nan. Idan mun koma hadisai, a kissar dai Isra'i da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cikin Sahihaini, Bukhari da Muslim, daga riwayar Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Ƙarshen hadisin, sun man talaka bi Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya tafi da ni, hatta ata Sidratal Muntaha, sai da je Magaryar Tikewa. Fa ghashiyaha alwanun la adri mahi, ce sai na ga wasu launuka sun lulluɓe wannan gurin, ban ma san su ba waɗannan launuka. Qala, manzo Allah ce summa dakhaltu li jannata, sannan na shiga aljanna. Fa idza fiha janabizul lu'lu'i, sai ga tari. Janabiz jam'i ne na jumbuza, shine abin da ya zama ya daga, ya zama kamar kubba. Ana kiran kubba kamar wannan abin da ke masallaci, ana kiran ta kubba, wannan dan tozon da aka yi. To sai ga irin wannan tozo na lu'lu'u. Wa idza turabu hal misku, sai ga ƙasar aljanna almiski ne. Kun ga manzo Allah ya ce ya shiga. Fassara waccan aya a inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'awa. Har wa yau a cikin hadisin da ke Bukhari da Muslim, daga hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah yana cewa inna ahadakum idza mata, ɗayanku idan ya mutu, urida alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi, za a dinga nuna mai wajen zaman sa safiya da yamma. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, in dan aljanna ne to za a dinga nuna mai gurin shi daga cikin aljanna safiya da yamma. Wa in kana min ahli nari fa min ahli nar, in kuma dan wuta ne sai a ta nuna masa daga cikin yan wuta, ga gurin zaman ka nan, ga gurin zaman ka nan. Haza yuqalu haza maq'aduka, nan ne gurin zaman ka, hatta yab'asaka Allahu yawmal qiyama, har Allah ya tashe ka ranar kiyama, nan ne zaka zauna. Kun ga hadisi ya nuna akwai wuta, akwai aljanna, dan gashi za a dinga nuna mutum idan ya mutu. A haka na a cikin Sahihi Muslim, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce rana ta kisfe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce a cikin hadisin, ta ce dogon hadisi ne. To manzo Allah ya fito ya yi sallah, kamar yadda muka sani a sunna an sami kisfewar rana ko wata ana yin sallah ta kusufi. Da manzo Allah ya yi sallah, sai manzo Allah ya ce ra'aitu bi maqami hadha kulla shay'in u'idtum bihi. Manzo Allah ya ce a nan da kuka gana tsiya ɗin nan ina wannan sallar, ba wani abin da aka yi muku alƙawari face sai da na gan shi. Hatta laqad ra'aytuni akhudhu qitafan min aljanna hina ra'aytumuni uqaddim. Manzo Allah ya ce har sai da na ga gani nan zan ciro wani abu daga cikin aljanna yayin da kuka ga na yi gaba ɗin nan. Dan yana sallah sai suka ga ya ƙara yin gaba, can kuma suka ga yayo baya. Manzo Allah ce da na yi gaba aljanna na gani, ina so in ciro 'ya'yan itacen cikin aljanna. Wala qad ra'aytu jahannam, da kuka ga nayo baya wutar jahannama na gani, yahtimu ba'daha ba'dan, sashin ta yana cinye sashi, yana juyawa kan sashi. Hina ra'aytumuni ta'akhkhartu, yayin da kuka ga nayo baya. Kun wannan hadisi ya nuna akwai aljanna, akwai wuta. Makamancin irin wannan hadisi a cikin Bukhari da Muslim, Daga Abdullahi dan Abbas ya ce rana ta kisfe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya kawo kisar manzan Allah ya yi sallah a ciki. Da aka gama sallah sai suka ce, sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ra'ainaka tanawalta shay'an fi maqamika, mun ga ka miƙa hannu a inda kake tsaye, ka yi gaba ka miƙa hannu. Summa ra'ainaka taka'ka'ta, sannan muka ga ka dawo da baya. Kamar yadda Nana Aisha ta ba da labari, Abdullahi dan Abbas shi ma ya ba da labari cewa hakan ya faru. Faqala, sai manzo Allah ce, inni ra'aytu aljanna, na ga aljanna, fatanawaltu unqudan, sai na miƙa hannu in ciro nono na 'ya'yan marmari, ko na ayaba, ko na inabi, ko na goba, ko na wani 'ya'yan marmari, shine unqud. Walau asabtuhu, manzo Allah ce da na samu na ciro, la akaltum minhu ma baqiyatid dunya, da za ku yi ta ce har duniya ta kare ba zai kare ba, domin arzikin aljanna baya karewa, na duniya ne yake karewa, na aljanna baya karewa. Wal akhiratu khairun wa abqa. Sai ce wa ra'aytu an-nara, manzo Allah ce na ga wuta, falam ara manzaran kal yawmi qattun afza, manzo Allah ce ban taba ganin wani abin da ya firgita ni mai firgici ba irin yau. Wa ra'aytu aksara ahliha an-nisa, na ga mafi yawancin wanda suke cikin ta mata ne. Qalu bima ya Rasulullah, suka ce saboda me ya manzan Allah? Qala yakfurna, suna yin butulci, suna ba da baya. Qalu, suka ce a yakfurna billah, suna kafirce wa Allah ne, suna wa Allah butulci ne? Qala, sai manzo Allah ce yakfurna al'ashira, suna bijire wa mazaje, suna yi wa mazaje butulci. Wa yakfurna al-ihsan, suna butulce wa kyautatawa. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kulla, da zaka kyautata ɗayansu tsawon shekara, tsawon lokaci kana kyautata mata, summa ra'at minka shay'an, sai ta ga wani abu a gurinka wanda ba ta so ɗan kaɗan, qalat ma ra'aytu khairan qattu, sai ai ban baka taba min alheri ba, me ka taba yi min? Wannan yana cikin abin da ya kai su wuta, butulci. Mahallin shahid a nan, manzo Allah ya ga aljanna, ya ga ni'imar da ke ciki, har yayi ƙoƙarin ya tsinko mana, ya ga wuta, ya ga irin tashin hankalin da ke ciki, har an nuna mai simfin irin adadin da wanda suka fi yawa. Haka na a cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik, manzo Allah ce wai mullazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law ra'aytum ma ra'aytu, da kun ga abin da na gani, la dahiktum qalilan wa bakaitum kaseera, da dariya kaɗan za ku yi kuma za ku yi ta kuka da yawa. Qalu wa ma ra'aita ya Rasulullah, me ka gani ya manzan Allah? Qala ra'aytu aljannata wan nara, manzan Allah ya ce na ga aljanna da wuta. Wannan hadisi shi ma na tabbatar mana da samuwa aljanna da wuta. A cikin Sahihi Muslim da Sunan na Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Musnad na Imamu Ahmad, duka hadisin ya zo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ya ce lamma khalaqa Allahu aljannata wan nara, yayin da Allah ya halicci wuta da aljanna, kun ga an halicce su kenan. Arsala Jibrila ila aljanna, sai Allah ya aiki Jibril, je ka aljanna. Wa qala, ya ce izhab, je ka, fanzur ilaiha, ka duba, ka je ka kalle ta, ka ga ya take. Wa ila ma a'adtu li ahliha fiha, ka kalli me na tanada wa yan aljanna a ciki. Fa zahaba, sai Jibril ya tafi. Fa nazara ilaiha, sai ya kallu aljanna, ya kalli aljanna, ya dube ta. Wa ila ma adda Allahu li ahliha fiha, ya kalli abin da Allah ya tanada na ni'ima a cikin aljanna. Faraja, sai ya dawo. Fa qala, ya ce wa izzatika, na rantse da girmanka ya Allah, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, ba wanda zai ji labarin wannan aljanna face sai yayi ƙoƙarin ya shige ta. Ka ji irin abin da ke cikinta, ai sai ka shige ta. Fa amara bil janna fa huffat bil makarih, sai Allah ya umarci aljanna a kewaye ta da abubuwan da rai baya so. Sai aka ba aka kewaye ta, kafin ka shige ta sai ka yi sallah, sai ka yi azumi, sai ka bar giya, sai ka bar mata, sai ka bi Allah, sai ka daina caca, sai ka yi kaza. Waɗannan abubuwa kuma rai baya so, sai aka kewaye aljanna da waɗannan abubuwa din. Faƙala irji fanzur ilaiha wa ila ma a'adtu li ahliha fiha. Sai Allah ya sake cewa Jibrilu koma Ka sake duba aljanna, ka duba me na tanadar wa mutane a cikinta. Qala fa nazara ilaiha, sai ya koma ya kalli aljanna. Thumma raja, ya da fa qala, ya ce wa izzatika, ci ya Ubangiji, laqad khashitu alla yadkhulaha ahad. Yadda na ga an lulluɓe ta da abubuwan da rai baya so, ina tsoron ma kada wani ma ba zai iya shigar ta ba. Ma'ana kila wanda ya shiga aljanna suna da karanci, kamar yadda manzo Allah ya ce ita aljanna an lulluɓe ta da wannan, rai baya so, amma sai ka tashi kayi sannan ka samu. Qala summa arsalahu ila an-nar, sai Allah ya ce to je ka wuta, fanzur ilaiha, ka duba ta, wa ila ma a'adattu li ahliha fiha, ka kalli me na tanada wa yan wuta a ciki. Qala fa nazara ilaiha, ya je kalla, fa idza hiya yarkabu ba'daha ba'dan, sai ga sashin ta yana cin sashi saboda musiba, saboda bala'i. Summa raja'a, ya da qala, ya ce wa izzatika, na rantse da girman ka ya Allah, la yadkhuluha ahadun sami'a biha, duk wanda ya ji labarin wannan wuta ba wanda zai shige ta. Fa amara biha fa huffat bi shahawat, sai Allah ya ce to a kewaye ta da abubuwan da rai yake so. Shi yasa sabo, rai yana son sabo, sai ran da ya samu tarbiyya da imani da tsoron Allah, yau a hankali a hankali sai ya guje shi. Amma al'asli da farko shedan zai ta ƙawata shi ne, zai ta ja hankali. To wuta haka aka kewaye ta da waɗannan. Sun maƙala zahab, ya ce je ka, fanzur ila ma a'adattu li ahliha fiha, je ga me na tanadawa yan wuta a ciki. Fa zahaba fa nazara ilaiha faraja'a, ya je ya kalla ya dawo, sai ce wa izzatika, na rantsi da girman ka ya Allah, laqad khashitu alla yanjuwa minha ahadun illa dakhalaha, ina jin tsoro ba da zai iya kuɓuta sai ya shiga wuta, saboda an kewaye ta da sha'awa. Mahallin shahid a nan shine aljanna tana nan, wuta tana nan. Sannan daga cikin dalilan da suke nuna aljanna na nan, wuta tana nan, ita ce Annabi Adam ya zauna a ciki kafin ya sako. Mun taɓa faɗa a karatu cewa magana mai inganci ita ce aljanna dai da Allah ya tanadan mana, da haka tana nan. Su waɗanda suke cewa ba ta nan suna gaba hujja da cewa masu cewa ba wuta ba aljanna, suka ce Allah ce kullu shay'in halikun illa wajha. A cikin Alkur'ani, Suratul Qasas, Allah ya ba mu labarin cewa komai zai halaka sai zatin Allah shine zai ragowa. Suka ce Allah a wani guri ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wata rai za ta ɗanɗana mutuwa. Suka ce to inda akwai aljanna, to ai za a zo lokacin da Allah ya ce komai zai zama babu shi, kullu shay'in halik. Kun ga kenan ba amfani a halice ta kuma daga baya zama babu ita. Inda akwai aljanna har da mutane a ciki, to ai Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. Sannan suka gaba hujja da hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da Annabi Ibrahim daren da aka Isra'i da shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce mai: "Ya Muhammad, aqri ummataka minni salam, ya kai Muhammad, ka gaishe min da al'ummarka, wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba, ka gaya musu aljanna ƙasar tana da kyau, azbatul ma, ruwan tana da daɗi, wa annaha qi'an, amma faƙo ce, ba shuke-shuke a kanta, wa anna ghirasaha subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan kalmomi su ne za su ka samu da shi a cikin aljanna, dan a cikinta babu komai, qi'an ce. Suka ce da an halice ta an gama halittar ta, da ba za a ce kuma qi'an ba ce. Wannan ya nuna ba a gama halittar ta ba, da haka ba ta zama tana nan ba. Sannan suka ce ga matar Fir'auna tana cewa rabbi bin li indaka baitan fil janna, Allah ka gina min gida a aljanna, Allah ka gina min gida a aljanna. Suka ce ya nuna kenan ba a halicce ta ba aljanna. To wannan irin dalilan da suka dogara da shi, amma dalilai ne na daidai sun saba waɗancan nasoshi bayyanannu waɗanda suka nuna Allah ya riga ya halicce ta. Za ma mu karanta ya tanade mutanen da za su shiga ciki. Sannan na biyu, mun ɗauko kullu shay'in halikun illa wajha. Wannan rashin fahimtar ayan ne, domin ayar ba ta nuna cewa babu aljanna babu wuta. Domin me? Domin yadda ayar take, duk abin da Allah ya rubuta mai halaka, kullu shay'in, wannan kullu din bi hasabiha, gwargwadon abin da ke nuna, ma'ana duk abin da Allah ya rubuta mai halaka, halikun, zai halaka, illa wajha.
Da haka a nan suka ce wuta da aljanna su ba a rubuta musu za su halaka ba a lokacin da haka ba za su kare ba. Da haka su ba za su zama akwai su ba, ba zai zama za su kare ba. Da haka kullum ba za ta hada da su ba, domin dama ba a yi ba a faɗe ta don ta hada da su ba. Sannan suka ce wancan hadisi na wa annaha qi'anun, cewa aljanna ba shuka a cikinta, ba ana nufin ba komai a cikinta ba ko ba a gama ta ba. Ana mutumin da yake so ya haɓaka mazaunin shi aljanna, ya kyara gyara shi, ya mai da shi guri da ya fi yadda yake, to ga abin da zai dinga faɗa sai ya zama ya samu ƙarin waɗannan abubuwa a cikin aljanna. Ba wai ana nufin babu ni'ima a cikinta ko babu wani abin da yake na shuka a cikinta ba ko ba a gama halittarta ba. To sannan magana cewa za ta zauna haka ba wani amfani, ba haka ba ne. Hadisi ya tabbata ɗan aljanna yana rayuwar barzahu a cikin kabari, idan ya amsa tambayoyi daidai sai a buɗe masa daga cikin aljanna, yana jiyo ƙanshinta da ni'imarta da daɗinta. Shine abin da muka karanta a satin da ya gaba, hufratun aw min hufarin nira aw raudatun min riyadil janna. Kun ga ai tana da amfani, ba wai ba ta da amfani ba. Sannan ga bayanin da muke a baya cewa muminai in suka mutu da shahidai, rayukan suna zama cikin tsuntsaye, tsuntsayen suna zuwa cikin aljanna su ci daga ni'imar da ke cikin aljanna. To da haka mas'alar wuta da aljanna suna nan, wannan shine aqida Ahlus sunna wal jama'a, suna nan yanzu haka Allah ya tanade su, suna nan. Sai malai ce la tafna yani abadan wala tabidan, ba sa karewa, ba sa halaka har abada. Wannan mas'ala ta biyu kenan. Wannan bayani ne, wannan aƙida ita ce aƙidar jamhurin malamai daga salaf da khalaf, cewa wuta da aljanna ba sa karewa. Abin da ake nufi da ba sa karewa, in an je lahira, in an yi hisabi, yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, to kowa zai dawwama daga nan kuma ila abadal abidina. Amma akwai wanda suka ce aljanna da wuta za su kare, kamar Jaham ibn Safwan ya ce aljanna da wuta za su kare, ma'ana za a waye gari aljanna ta kare, babu ita, wuta babu ita. Wannan magana da ya faɗa bai da wani magabaci daga cikin sahabbai ko da tabi'ai da suke tare da shi, kuma dukkan malaman Ahlus sunna sun mai inkarin wannan magana. Duka suka nuna cewa wannan magana ta saba da nassoshi da abubuwan da ke cikin Alkur'ani da dalilai da suke cikin Alkur'ani wanda suke nuna aljanna da wuta za su dawwama. To a dangane da abin da ya shafi aljanna, cewa tana nan har abada ba za ta kare ba, wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar. Allah ya ce wa ammal ladzina su'idu, kaga waɗanda suka samu arziki suka zama 'yan aljanna, Allah ya ce fa fil jannati, suna cikin aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikin madamatis samawati wal ard, matuƙar sammai da ƙasai suna nan, illa ma sha'a rabbuka, sai abin da ubangijin ka so, ata'an ghaira majzuz, kyauta ce da ba za ta yanke ba. Allah ya ce ghaira majzuz ay ghaira maqtu, ba ta yankewa ita aljanna ni'imarta. To ya zami? Allah ya ce illa ma sha Allah, za su dawwama dawwaman sammai da kasai sai abin da Allah ya so. Nan malamai sun ta bayani me ake nufi illa ma sha Allah. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi illa ma sha Allah, za su dawwama a cikin aljanna sai abin da Allah ya so na waɗanda za su shiga wuta sannan su fito su shiga aljanna. Da haka wannan istisna'i din togaciyar ta ga waɗanda za su illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so na ga wanda zai shiga wuta sannan ya fito ya shiga aljanna. Wasu ka ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so na tsayuwar da za su yi gabanin shiga aljanna. Wasu ka ce na tsayuwar da za a yi a kabari gabanin a shiga aljanna, shine ma'anar illa ma sha Allah. Wasu ka ce a istisna'i ne, amma ba lalle ma'ana ba ana nufin hakika wuta aljanna za ta zo ta kare ba. To almuhim dai malamai sun nuna dalilai sun nuna aljanna ba ta karewa, aljanna ba ta karewa. Daga cikin dalilan da suke nuna aljanna tana nan har abada, Allah ce la yazuquna fiha al-mautata illa al-mautata al-ula. Yan aljanna ba sa ɗanɗana mutuwa a cikin aljanna.
Sun riga wannan mutuwar da suke a duniya shikenan, an gama, ba wata mutuwa. Sannan a cikin sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man yadkhulul janna, duk wanda ya shiga aljanna, yan'am, zai samu ni'ima, wala yab'as, ba zai kare ba, ba nema ba za ta kare ba, wa yakhludu wala yamutu, zai dawwama ba zai mutu ba, duk wanda ya shiga aljanna. A wata riwaya, a riwayar Imamu Muslim, manzo Allah ce yunadi munadin, in an shiga aljanna wani zai yi kira, wani mai shela zai kira ya ce ya ahlal janna, za a kira yan aljanna, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan. Allah ya baku, ya hore muku, za ku yi lafiya ba cuta har abada. Wa an tashibbu fala tahramu abadan, za ku zama matasa samari ba tsufa har abada. Wa an tahyau, za ku rayu, fala tamutu abadan, ba za ku mutu ba har abada. Haka za ga yan aljanna. Kuma ita dama ni'ima in za ta kare ai bata zama cikakkiya ba. Me yasa a duniya duk mai ni'ima in ya tuno za ta kare yake samun damuwa? Saboda karewar ta tashin hankalin shi ne. In kana da kuɗi, to in ka tuno cewa za su iya karewa sai ka zabura nema, sai ka hana, sai ka yi rowa, sai ka shiga damuwa. Haka ne in ka tuno mulki zai kare, kowace ni'ima ta duniya yana daga cikin abin da ke ɓata jin daɗin ta, ka tuno za ta kare, ko ka batta ko ta bakka. Dole ne sai an samu wannan. In ba ta bakka ba to kai za ka batta. To da haka ita ni'ima aljanna ba ta karewa. Sannan ga hadisi da ya inganta, rana alkiyama za a sawwara mutuwa da surar rago, za a zo da ita tsakanin aljanna da wuta, a kira 'yan wuta su leko su gani, a ce kun gane wannan? Ce mun gane, mutuwa ce. A kira 'yan aljanna su leko, kun gane wannan? Ce mun gane, mutuwa ce. Sai a yanka ta. Kun ga kenan ba mutuwa. In an yanka ta sai a ce 'yan aljanna khuludun fala maut, dawwama ba mutuwa. Wa ya ahlan nari khuludun fala maut, kuma 'yan wuta dawwama ba mutuwa. Don haka dai dalilai sun nuna aljanna tana nan ba za ta kare ba. To ya ita kuma wuta? Wannan mun gama da aljanna. To ita kuma dangane da wuta, shin wuta za ta dawwama ai ta azabtar da kafirai ko za ta kare? Akwai maganganu guda takwas. Magana ta farko suka ce man dakhalaha la yakhruju minha abadal abad, duk wanda ya shiga wuta kowaye in dai ya shiga ba zai fita ba har abada. Da musulmi da kafiri, in dai ya shiga wuta ya shiga har abada. Wannan ra'ayin su waye? Mu'tazilawa da khawarijawa, masu cewa duk wanda ya yi zunubi babba ya zama kafiri. To suka ce a lahira in ya shiga wuta ko musulmi ne ba fita. Kun ga su mu'tazilawa da khawarija suna ƙaryata ceto, wanda ahlus sunna wal jama'a sun yi imani akwai ceto, manzo Allah zai ceto, mu'minai za su yi ceto, amma da izinin Allah kuma da umarnin Allah, kuma Allah zai ba da izini a ceci wane da wane wanda Allah ya ga dama, kamar da ayoyi suka nuna. To a gurin mu'tazilawa da khawarija babu ceto, amma gurin ahlus sunna akwai ceto. Manzo Allah zai yi ceto, bayan Allah mu'minai za su yi ceto, shahidai za su yi ceto. Duk wannan hadisai sun tabbatar da shi. To magana farko, yanzu masu wannan magana suna nuna wuta har abada duk wanda ya shige ta shikenan, wanda ra'ayinsu wannan ba karɓaɓɓe ba ne. Ra'ayi na biyu, anna ahlaha yu'azzabuna fiha, yan wuta za a yi ta musu azaba a cikin wuta, summa tanqalibu tabi'atuhum, sai ma'ana ɗabi'a su yau da gobe sai su saba, sai ta juya, wa tabaqa tabi'atun nariya, sai har yau da gobe sai saba da wuta, sai ɗabi'a su ita ma ta zama irin ta wuta, ya talazzazuna biha li muwafaqatiha li tab'ihim, sai a waye gari ma ba azaba suke ji ba, sun saba da wutar. Wannan magana kasur gumin sufin nan ne mai aƙidar komai Allah ne, Ibn Arabi, ce wuta in aka yi azabar aka yi azabar sai a zo a saba da ita, sai a saje ma a daina jin azabar, sai ta zama ni'ima. Wannan ma magana ce ɓatacciya. Magana ta uku, anna ahlaha yu'azzabuna fiha ila waqtin mahdud, yan wuta za a yi musu azaba zuwa wani lokaci iyakantacce, summa yakhrujuna minha, sannan su fito ko a fitar da su, summa yukhrajuna minha wa yakhlubuhum fiha qauman akharun, sai kuma a sa wasu.
Su ma in an yi musu an musu sai a fitar. Wannan maganar Yahudawa ce, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. In kwanaki kaɗan za mu shiga mu fito. Qul attakhadhtum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahda am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Sai Allah ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna. Kun ga wannan magana ce ɓatacciya. Eh, akwai wanda za su shiga wuta su fita, wannan gaskiya ne, su ne musulmai masu sabo. Akwai kuma wanda za su dawwama. Magana ta huɗu, yan wuta za su fita, sai a waye gari ba kowa a wuta. Wutar dai tana nan, amma yan wuta sun fita, ba za a taimaka musu azaba ba, amma ba kowa a cikin wutar. Wannan ma magana ce ɓatacciya. Magana ta biyar, annaha tafna bi nafsiha, ita karan kanta wutar za ta kare, domin ayyinta aka yi, duk abin da aka yi ba zai dawwama ba. Wannan magana Jaham ce da mabiyansa, wanda ya ce aljanna ma karewa za ta yi, tunda shi a gurin shi ma aljanna ai halitta ce, da haka halitta ba za ta dawwama ba, karewa za ta yi. Wannan ma magana ce ɓatacciya. Magana ta shida, tafna harakatu ahliha, su yan wutar za su daina motsi, wa yasiruna jamadan, su zama daskararren abu ba motsi, la yuhissuna bi alamin, ba za su ji zafi ba. Wannan ita ce magana Abil Huzail al-Allaf, in ban manta ba, daga cikin malaman Mu'tazila, cewa za a yi tafiya yan wuta su daskare, shi kenan sun daina jin zafi. Magana ta bakwai, anna Allah yukhriju minha man yasha, Allah zai fitar da wanda ya so daga cikin wuta, kama warada fi sunna, kamar yadda ya zo a sunna. Summa yubqiha ma yasha, sannan Allah ya batta zuwa lokacin da ya ga dama, summa yubniha, sai ya karar da ita. Da haka Allah ya sanya wuta wani lokaci da za ta kare. Akwai wanda in sun shiga saboda masu sabo ne amma musulmai ne, za a fitar da su, sai a bar kafirai a ciki, suna nan suna nan, Allah zai sanya musu adadi sai ta zo ta kare. Sai magana ta takwas, Allah zai fitar da wanda ya ga dama daga cikin wuta, musulmi mai sabo da wanda manzan Allah zai ceta da wanda mumine za su cece, za su fita daga wuta kamar yadda ya zo a sunna. Sai kafirai su zama su ne a cikin wuta tsantsa, sai ya zama daga nan ba za ta kare ba har abada. Waɗannan maganganu guda biyu na ƙarshe, da magana cewa Allah zai fitar da wanda ya ga dama daga wuta sannan ya bar kafirai a ciki kuma je ta tafiya zuwa wani lokaci sai zo ta ƙare, da magana ta ƙarshe cewa Allah zai fitar da wanda ya ga dama daga wuta sannan kuma a bar kafirai su dawwama har abada. Kun ga maganganu guda biyu. To waɗannan maganganun su ne aka samu wasu daga cikin malamai sun faɗa. Magana ta ƙarshe ita ce malam ya ambata, cewa wuta da aljanna la tafna ya ne, ba sa ƙarewa. Da haka gida uku ne kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa. A lahira gida uku ne. Akwai gidan tatattun mutane nagartattu waɗanda ba su da so ba ne na wani laifi ko wani abu mara kyau, shine gidan aljanna, darin ne littayyibina mahad. Akwai gida na waɗanda su kuma tatattun kafirai ne, ba su da wani abu na addini ko na musulunci tare da su, da haka lil khabisina mahad. To wannan guda biyun ba sa karewa. Sai gida na uku, gida ne da za a sanya waɗanda sun yi laifi kuma akwai musulunci tare da su. Ya sha giya, ya yi kisan rai, ya yi kaza, amma ba ya mutu a musulmi ba kafiri ba. To za a sanya su. To wannan gidan Ibn al-Qayyim ya ce idan duk an gama azabta su, to wannan wutar za ta kare. Amma waɗannan guda biyu ba za su kare ba. To cewa wuta za ta kare, za a wayi gari ta kare, ta tafi, har kafiran sun zama a ciki. Wannan magana wasu sun nasabta ta ga sahabbai, cewa sahabbai sun faɗa, kamar Sayyidina Umar ana nasabta masa wannan magana, kama Abdullahi dan Mas'ud, kama Abu Huraira, kama Abu Sa'id al-Khudri, ana cewa su, amma magana mai inganci dukkan waɗannan maganganu ba su tabbata da gare su ba, bai inganta sun faɗa haka ba. In ka bi ruwayoyin, duka ruwayoyin suna da illa. Misali, akwai wani wanda ya rubuta ɗan ƙaramin littafi, ɗan ƙarami, shafi duka 10 ne ina ji, ɗan ƙarami ne, in kai zuciya minti 10 ka karance shi, shafi 10 ne. Sunan shi Tambihul Muhtar Ala adami sihhatil qawli bi fana'in nar an sahabati al-akhyar. Tanbihul muhtar, faɗakar da wanda ya rikici, ala adami sihhatil qawli bi fana'in nar, kan rashin ingancin magana da ke cewa wuta za ta ƙare, an sahabatul akhyar, daga sahabbai. Shafi 10 ne ya kawo waɗannan maganganu da ake dangana wa sahabbai, ya yi bayanin kowanne ɗaya bayan ɗaya. Misali, akwai abin da ya zo cikin Mu'jam Tabarani na Imam Tabarani, cikin Al-Mu'jam na Imam Tabarani, daga Abdullahi bin Mis'ar bin Kidam, daga Ja'far, daga Qasim, daga Abi Umama, wai manzo Allah ya ce: "Ya'ti ala jahannama yawmun", wata rana za ta zo wa jahannam, ma biha min bani adama wahidun, ba kowa a cikin ta cikin 'ya'yan ɗan adam, takhfuqu abwabuha, ƙofofin suna ta bugawa kamar kwangon gida, suna zuwa garam suna bugawa, ka annaha abwabul muwahhidin, kai ka ce ƙofar waɗanda suke da tauhidi, ma'ana ba kowa a ciki. Wannan hadisi hadisi ne mawdu, bai inganta ba, baya halatta a danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ibn al-Jawzi yayi wannan bayani cikin al-Mawdu'at. Akwai wani rawi da ake kira Ja'far ibn Zubair, Shu'ba ya ce makaryaci ne. Yahya ibn Ma'in ya ce laysa bi thiqa. As-Sa'di ya ce nabazu hadisahu, ma'ana malamai sun nuna makaryacin rawi ne, da aka riwaya bata inganta ba. Haka nan a cikin sanadin hadisin akwai Abdullahi bin Mis'ar bin Kidam, shi ma Imam Zahabi ya ce matrukul hadis, hadisin shi ba a karɓa. Da haka wannan hadisi hadisi ne batil. Daga cikin ruwayan da aka rawaito, wanda Abd bin Humayd ya rawaito cikin tafsirin shi, ya kare waya cewa daga Sulaiman ibn Harb, daga Hammad bin Salama, daga Sabit, daga Hassan. Hassan ya ce Sayyidina Umar ya ce: "Laula bisa ahlun nari fin nari ka qadri ramli alij lakana lahum ala zalika yawmun yakhrujuna fi." Ma'ana Sayyidina Umar ya ce da 'yan wuta za su zauna a cikin wuta gwargwadon yawan yashin nan na alij ko alaj, wani yashi ne mai yawa, to da 'yan wuta za su zauna daɗewa kamar yawan yashin nan, da wata rana za ta zo za su fita. Kun ga an dangana sai Umar ya nuna za su fita. To wannan ma bai inganta ba, munqati ne, domin Al-Hasan bai yi riwaya daga Sayyidina Umar ba, kamar yadda malamai suka yi magana. Wasu ma kamar Al-Hafiz Ibn Hajar ce in ma ya tabbata daga Sayyidina Umar ya faɗa haka, to yana nufin waɗanda za su fita ɗin wanda suke da tauhidi, wanda suka mutu akan musulunci, amma hadisin ma bai inganta ba. Haka nan akwai riwaya daga Abdullahi dan Amr, shi ma yana cewa wani lokaci zai zo, la yati yanna ala jahannama yawmun, wani yini zai zo wa jahannam, tasfiqu fihi abwabuha, ƙofofin za su dinga bugawa, laysa fiha ahadun, ba kowa a ciki, wa zalika ba'da ma yalbasuna fiha ahqaba, bayan yan wuta sun zauna lokuta masu tsawo, sai a waye gari ba kowa. Shi ma wannan bai inganta ba. A isnadin shi akwai Abal Balj, wanda malamai sun za'afa shi. To haka dai ya bayanin waɗannan asar ɗin cikin shafi 10. Da haka bai inganta daga sahabbai cewa wuta za ta ƙare ba. Akwai malaman da ake danganta musu cewa sun ce wuta za ta ƙare, kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya, ana dangana masa wannan ra'ayi, a ce yana da ra'ayin wuta za a wayi gari ta ƙare babu ita. To amma in ka bi maganganun shi cikin Talbis Iblis da wasu daga cikin littafan shi, bayanin shi yana nuna wuta tana nan har abada, ba za ta ƙare ba. To akwai Ibn al-Qayyim, shi kuma cikin littafinsa Al-Arwah, a cikin littafinsa Ar-Ruh, ya yi bayanin dogon bayani kan wannan matsalar. To bayanan nashi sai ya ƙarfafa bayanin kamar wutar za ta ƙare, ya ta ka dalilai, yana ruguje dalilan da suka ce ba za ta ƙare ba. Da haka sai wasu suka ce wannan ra'ayin shi ne, shine ra'ayin Ibn al-Qayyim na cewa wuta za ta ƙare. To amma in ka koma Zadul Ma'ad da littafin sa Alwabil Sayyib, kuma sai ka ga bayanin da ya kuma akasin wannan ne. Ya nuna gida uku ne a lahira, ya nuna ɗaya ne zai ƙare, shine wutan masu sabo. Da haka shi ma magana mai inganci, in za mu ɗaura ayyukansu waɗanda suka zo a wasu da suka dace da Alkur'an da Sunna, to su ya kamata mu danganta musu. Ta yi misali kamar Ibn Taimiyya, Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ya ce ya samu wasu takardu guda uku da aka rubuta cewa Ibn Taimiyya ne ya rubuta su, an nasabta su zuwa ga Ibn Taimiyya. A ciki yayi bayanin cewa wuta za ta ƙare.
Amma Sheikh Albani ce to in mun kalli waɗannan bayanai, in ma mun kaddara nashi ne, to kuma yana da bayanan da ya nuna wuta ba za ta ƙare ba, dan shine abin da Alkur'ani da hadisai suka nuna. Da haka sai mu ɗauki magana da ta dace da Alkur'ani da sunna, wadda ba ta dace da Alkur'ani da sunna mu aje mai kayan shi. Ya ce kuma mime a Sheikh Albani ce ko ma mime adalci mu ce kila farkon lamarinsa da farko neman karatun shi, kila ra'ayin shi kenan na wuta za ta ƙare. Daga baya bayan ya nuna ilimi, ya yi karatu mai zurfi, ya zo ya bar wannan ra'ayi, shine ake gani a sauran littafan shi. Almuhim dai magana mafi inganci, wuta tana nan dawwamammiya ce, amma ga kafirai. Wannan littafi Raf'ul Astar li ibtali adillatil qa'ilina bi fana'in nar, Raf'ul Astar li ibtali adillatil qa'ilina bi fana'in nar, na babban malami al-Imam As-San'ani, Muhammad ibn Ismail ibn al-Amir As-San'ani, San'ani mai Subulus Salam, ya yi shi ne don yi raddin maganganun da Ibn al-Qayyim ya yi a cikin littafinsa Al-Ruh, in ba manta cikin littafinsa Ar-Ruh ko Ar-Ruh ko Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah. Cikin wannan littafi da ya nuna cewa wuta za ta ƙare, to ya ɗauko maganganun ɗaya bayan ɗaya yana taraddin su. Sheikh Albani ya yi taƙiƙin littafin, shi kuma Sheikh Albani ya yi muƙaddima shafi 40, muƙaddima ce ba, shafi 51 ko 52, ya dogayen bayanu kan wannan matsalar. Sannan daga nan littafin ya fara, daga nan littafin ya fara. Imamu San'ani ya maganin gaba-gaba, ya yi raddin cewa magana wuta za ta ƙare ba magana ba ce karɓaɓɓiya. Mai littafin Ɗahawiyya, Ibn Abil Izz al-Hanafi, wanda ya sharh al-Aqidatu Tahawiyya, sharh al-Aqidatu Tahawiyya, shine ya kai to waɗannan maganganu guda takwas da na gaya muku, wanda kuma sai tsaya ya dogon bayani akan dalilan da suke nuna wuta ba za ta kare ba. Da haka wannan abin da mai littafi ya ambata shine aqida Ahlus Sunna wal Jama'a: wuta ba za ta kare ba. Wutar waɗanda za ta ƙare ita ce wutar waɗanda suke musulmai masu sabo. In sun fita sun fito shikenan, wannan ma'ana sun riga sun rabu da ita wutar, babu ita, domin ba za su dawwama a ciki ba. Amma kafirai za su dawwama a wuta, kamar yadda Allah ya faɗa ayoyi ga sanan da dama da suke maganar cewa 'yan wuta za su dawwama a ciki, a dalilai da dama da suke nuna haka. Misali irin waɗannan ayoyi da suke nuna dawwamar 'yan wuta a cikin wuta, Allah maɗaukakin sarki yana cewa walahum azabun muqim cikin Suratul Ma'ida, suna da azaba muqim. Muqim ma'ana dawwamammiya. Allah ce la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, ba za a ɗauke musu wannan azaba ba, za a zama a cikinta suna masu rudewa. Allah ce fazuqu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana, ba abin da za mu ƙara muku face azaba. A gurin wani gurin Allah ce wa ma hum minha bi mukhrajina, ba za a fitar da su daga cikin wuta ba. Allah ce wa ma hum bi kharijina minan nar, ba za su fita daga cikin wuta ba, suna nan a cikinta. La yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Allah ce kafirai ba za su shiga aljanna ba har sai in raƙumi zai iya shiga ta kaba allura, ko kuma ma'ana igiya katuwa za ta iya shiga ta gaba allura, ba zai yiwu ba, ba za su shiga ba. A wani gurin Allah yake cewa la yuqda alaihim fayamutu, ba za a yanke musu hukuncin kisa ba bare su mutu. Yan wuta ba magana mutuwa, ba za a gama da su ba bare su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba kuma za a jinkirta musu, za a sauwaka musu azabar ta ba. Allah ya ce inna azabaha kana gharama, azaba wuta jahannama gharaman, tana ɗamfare da waɗannan kafirai, ba za su rabu da ita ba. Ga hadisai nan da dama a cikin sunna da suke nuna 'yan wuta za su dawwama a ciki. Domin in ka ce ba za su fita, za ta ƙare, to me bambancin su da waɗanda aka ceta da su? Idan har za a yi, ya tabbata hadisi za a yi ceto, manzo Allah zai yi, mu'mine za su yi. To in an ceto waɗannan daga wuta sun da aljanna, sai kuma su 'yan wutar wani lokaci su ma sai wutar ta ƙare, to me bambancin su da waɗancan? Babu. Da haka za ta zama ne shine abin da yake daidai. Mu karanta sharhin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala. Malai ce wal jannatu wan naru makhluqatan, aljanna da wuta an halice su.
La tafnayani abadan, ba za su kare ba har abada. Wala tabidani, ba za su halaka ba su zama babu su. Sai malai ce i'lam, ka sani, annan nara fil akhirah, wuta a lahira, narani, wuta ce guda biyu. Narun tafna wa narun tabqa abadan la tafna. Wutar da take tafna za ta kare, wa narun, da kuma wuta, tabqa abadan, da za ta dawwama har abada, la tafna, ba za ta kare ba. Da haka muna da wuta guda biyu a lahira, wuta gida biyu ce. Fal'ula, wadda za ta kare, hiya narul usatil muznibina min almuslimina, ita ce wutar musulmai masu sabo. Al'usat, masu sabo, almuznibina, masu zunubi, min almuslimina, daga musulmai. Wannan wutar su ba za ta dawwama ba, ko sun shiga ko ba jima ko ba daɗe, za a fitar da su a kai su zuwa aljanna, kamar yadda hadisi ya nuna. Wal ukhra, ɗayar kuma wanda za ta dawwama, narul kuffari wal mushrikina, wutar kafirai da mushrikai. Hadha khulasatu ma harrarahu Ibn al-Qayyim. Mala ya ce wannan shine takaitaccen tatacce, ko ga ce ma'ana takaitacce tataccen abin da Ibn al-Qayyim ya yayi bayani, ya harrare shi, yayi bayanin shi dake dake, fil Wabil Sayyib, cikin littafin sa Al Wabil Sayyib. Wa huwa al-haqqu alladhi la rayba fi, wannan ne gaskiyar da ba kokonto a ciki. Wa bihi tajtami'ul adilla, da wannan ne dalilai za su haɗu. Dalilai sun nuna yan wuta akwai wanda za su fita daga cikinta, wannan wutar su kenan ta ƙare, akwai wanda za su dawwama. Fala taghtarra bima zakarahu sharihu huna, kada ka rudu da abin da mai sharhi ya ambata a nan, cewa waɗannan maganganu guda biyu, cewa wai magana cewa kafirai za a wannan muminai za a fitar, Allah zai fitar da waɗanda ya ga dama daga wuta, sannan za a zo lokacin da za ta ƙare, ya ce wannan yana cikin maganganun Ahlus sunna. Imam Al-Albani ce kada ka rudu da wannan magana. Wa Ibn al-Qayyim fi Shifa'il Alil, da abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin sa Shifa'ul Alil wa Hadil Arwah. Da na ce arro, wannan littafi nake nufi, Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah, littafi ne da yake magana aljanna da sauran abubuwan da suka shafe ta. To a ciki ya nuna wutar ba za ta kare. To kada ka rudu da abin da ya ambata a nan, mimma qad yunafi hadha allazi lakhastuhu, wanda zai saba abin da na riga na tace maka a baya. Fa innahuma, su waɗannan malamai guda biyu, mai sharhin aqida at-Tahawiyya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi da Ibn al-Qayyim, lam yatabanna ya zalika, ba su ɗau wannan magana ba, ba su jabince ta ba. Ma'ana Shek Albani na gani kada a danganta musu wannan ra'ayi. Walaysa fihi ayyu dalilin sarihun sahihun, babu wani dalili bayyananne ingantacce ya dullu ala fana'i naril kafirina, da yake nuna wutar kafirai za ta ƙare. Wallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki, kama qala fi ahli aljanna, kama yadda Allah ya faɗa dangane da yan aljanna, ya ce la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Yan aljanna wahala ba za ta shafe su ba, shine nasab. Sannan wa ma hum minha bimukhrajin, kuma ba za a fitar da su daga cikin aljanna ba. Haka Allah ya faɗa kan yan aljanna. To qala mislahu fil kafirin, haka Allah ya faɗa dangane da kafirai, ya ce wa ma hum bikharijina minan nar. Wa ma ruwiya an Umar, abin da aka rawaito daga Sayyidina Umar wa ghairihi, da waninsa, kama Abdullahi dan Mas'ud, kama Abu Huraira, la yasihu isnaduhu, sanadin bai inganta ba. Kama bayyantuhu bi ta'liqi ala sharhi, kama yadda na yi bayanin ta'liqin da na yi wa sharhu Aqidat Tahawiyya, na yi ta'liqi na bayyana haka. Fatanabbah, ka lura. Thumma bil ahadith ad-da'ifa, sannan cikin littafin sa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, al-mujallad ath-thani, a hadisi na 606 da na 607. Wa sayasduru qariban bi idhnillah, ya ce littafin zai fito insha Allah nan gaba kaɗan. Lokacin da yake wannan rubutu littafin bai fito ba, amma yanzu tintini littafin ya riga ya fito. Yanzu ma nan mai ta'liq yana cewa mujalladi 7, bal yanzu ya kai 10, an wuce har mujalladi 7 din. To wannan littafi da muka faɗa a baya, in ban manta ba, wajen shekaru 30 ko 40 da rubuta wannan littafi na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wa anna Allah ta'ala, Imam Tahawi ya ce, mu karanta wannan gaba. Imam Tahawi ya ce wa anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, khalaqa aljannata, ya halicci aljanna, wan nara, da wuta, qabla al-khalqi, tun gabanin ya halitta, kamar yadda bayani ya gabata. Wa khalaqa lahuma ahlan, ya halicci kuma yan aljanna, ya halicci yan wuta.
Faman sha'a minhum ila aljanna fadlan minhu, wanda Allah ya so sai zuwa aljanna fadlan minhu, saboda falala daga Allah. Wa man sha'a minhum, wanda Allah ya ga dama, ila nari, zuwa wuta, adlan minhu, adalci da gare shi. Mun yi wannan bayanin a baya. In Allah ya azabta yan wuta, bai zalunce su ba. In ya ba yan aljanna ni'ima, falala ce da gurin shi, domin ai bayinsa ne. To bayinsa kuma in ya azabta su, ba magana zalunci a ciki. Wa kullun ya amalu lima qad furiga la, kowa zai aiki ga abin da aka riga a gama akan shi. In ka ga mutum yana aikin yan aljanna, to dama can Allah ya shi dan aljanna. Ka ga mutum yana ta aikin yan wuta, ai ta wa'azi, ai ta faɗa ki denawa, to dama dan wutan ne, shi yasa yake ta aikin yan wutan. Yushiru ila qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Shak ya ce ma a nan mai Dahawiya yana ishara zuwa ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana cewa faraghallahu ila kulli abdin min khamsin. Allah ya gama dangane da kowane bawa, Allah ya gama abubuwa biyar dangane da shi. Min ajalihi, Allah ya gama ajali. Kowanne Allah ya gama rubuta lokacin da zai mutu, kurin lokaci yake jira. Kaga mutum bai mutu ba, ajalin shi bai kare ba. In ajali kuma ya kare, mutum sai ya mutu. Sai ga mutuwa ta zo gadan gadan, ga ta doso mutum, ga ta, sai ga Allah ya kawar da ita saboda ajalin bai kare ba. Wa rizqihi, Allah ya gama arzikin bawa. Manzo Allah yake cewa Allah ya rubuta arzikin bawa kuma zai same shi. Kada jinkirin arziki ya sa ku neme shi ta haram. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Ba ran da za ta mutu sai ta gama arzikinta. Shi za ga wani a kwance akan gadon mutuwa, sai kwana da kwanaki bai ci abinci ba, ana ta jiya, amma lokaci kankani sai ya dago kai ya ce a bani ruwa. Wani ba ya ce a bani abinci, a bashi ruwa, a bashi abinci ya sha, yana sha kuma ya mutu. Wannan abin da ya rage shi ya cinye, na haka ya mutu. To ba wata rai da za ta mutu sai ta cinye arzikinta. Wa asarihi, da gurbin mutum, da abin da mutum zai bari na tasiri, da abin da mutum zai bari a bayan shi. Wa madja'ihi, da inda za a kwantar da mutum, inda za a binne mutum. Sai mutum ya to daga wani gari ya mutu a wani gari. Wa shaqiyyin aw sa'id, kuma Allah ya gama yankewa dan wuta ne ko dan aljanna. Wa huwa hadithun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce, mukharrajin fil Mishkat, na fitar da shi cikin littafi na al Mishkat, wa sunna, da littafin shi as-Sunna. Wannan nambobin hadisin ne. Wal ahadith bi ma'anahu kasiratun ma'rufa, hadisi akan wannan ma'anar suna nan da yawa. Wa sa'irun ila ma khuliqa la, kuma kowane bawa zai tafi zuwa ga abin da aka halicce shi dan shi. To sai mu tsaya nan, in Allah ya kai mu rana ita yau insha Allah ta'ala sai mu tashi akan wal khairu wash sharru muqaddarani ala al ibad. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wannan hali da muke ciki na kisa da garkuwa da mutane da fashi da tsadar rayuwa da wahala, muna roƙon Allah ya yi mana. Ya Allah mun tuba, Allah ka yaye mana. Allah mun tuba, Allah ka yaye mana. Mu yawaita istighfari. Istighfari ba abin da baya kawowa na alkhairi da jin daɗi da kwanciyar hankali. Mutum ya yawaita yin shi. Manzo Allah a kullum yana yin 70, yana yin 100, inda ruwaya ta nuna. To mu yawaita yin wannan, da izinin Allah babu wani abin da zai zo ya gagara Allah. Kuma komai mai wucewa ne, amma in an mai da lamari zuwa ga Allah, an koma zuwa ga Allah, an gyara halaye da ɗabi'u. Kuma kada ka rena gyara halinka. Wasu sai ka ji wasu suna cewa yanzu dan ni kaɗai na gyara halina, to me za a yi? A'a, da kai kaɗai sai Allah ya ceci al'umma. Kuma in kai kai wancan yayi, sai ga Allah ya ceci al'umma. Da haka a koma zuwa ga Allah, a ci gaba da addu'a da roƙon Allah, shine kaɗai zai yaye mana halin da muke ciki. Amma zage-zage da ɗora zargi kan wane da wane da wane, sai dai a yi ta yi, amma ba nan maganin yake ba. Maganin shine istighfari da komawa zuwa ga Allah da yawaita roƙon Allah safiya da yamma. Addu'a tana tasiri, da tasirin ta ne abubuwa da yawa suke faruwa, amma kuma za ga muna ci gaba da rayuwa. Inda yanzu iyayenmu da suka mutu shekara 40 baya za su dawo, ba za su yi zaton za irin wannan rayuwa ba. Suka ji a lokacin suna ta kuka rayuwa ta yi tsada, to kuma ina ga yanzu? To kaga dai albarkacin addu'a ne da roƙon Allah da bin Allah ake samun sauƙi cikin lamura. Da haka muna roƙon Allah ya yi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.